قد ضلوا ضلالا بعيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم رسول يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
وأما Za ka da yin jawabi akan madadin kwamiti, Alhaji Yusuf Bai Zaba Kano da su Baba accountant.
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده حبيبه وخليله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yi muna wannan ni'ima ya kawo mu daidai wannan lokaci, kuma yau muna rana ta Lahadi, muna 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, muna cikin shekara ta 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, miladiyan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, muna cikin shekara ta 2022, idan lissafi ya inganta haka. To yan uwa, muna kara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa ga ainihin wannan ni'ima da ya ni'amta mu, ya raya mu cikin wannan wata mai albarka mai daraja, wata wanda ake karanta Alkur'ani cikinsa, watan da mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi ko yake kawo ainihin wato yake karanta Kur'ani, yake zuwa daga Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi wannan littafin Alkur'ani. Yau Allah cikin hikimansa ya raya mu cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan karatun Alkur'ani, watan ainihin kiyamun laili. Wannan wata gaba ɗaya yadda muka samu gata a musulunci yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ma al'umman musulmi ta dalilin wannan watan Ramadan. Wata ne mai albarka, wata ne da ake tilawan Alkur'ani, wata ne da ake wato ayyuka na alkhairai, wata ne da ake nunka ayyuka. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da yin ibada cikin wannan wata. Allah ya ba mu lafiyar da za mu ainihin jure mu yi ibada cikin wannan wata. Allah madaukakin sarki ya yi muna arzikin sayuwa cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kama Ramadana, duk mutumin da ya sayu ga watan Ramadana, imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai kwadayin lada wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. An gafarta mishi duk wani abin da ya gabata na daga zunubi. Saboda haka ashe wata ne wanda ake ƙoƙari da zaran an ce watan Ramadan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun watan Ramadan ya rage wata 6 suke addu'a. Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. Saboda haka watan Ramadana wata ne na ibada, yan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda bisa hikimar shi da lamuncewar shi da amincewarsa ya sake kawo mu wannan shekara, wato ta 1443, wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda muka sani kuma muka saba a duk shekara, mukan zo wannan majalisi namu da aka saba gwagwarmayar karantar da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai sai cikin Ramadan kawai ba, a'a, har a bayan Ramadan wannan majalisi mai albarka yana gabatar da karatuttuka ranaku daban-daban. Idan kuma Ramadan ya zo, to shi malam gashi nan babban imam na wannan masallaci na Choice Plaza, Sheikh Ibrahim Rafin Gomo, yakan zo ya karantar da mu har Ramadan ya kare. To muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan babban ni'ima da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana. Kuma kamar yadda shi malam ya yi bayani, wato abun godiya ne da farin ciki a ce gashi Allah ya raya ka, ka zo ka azumci wannan wata. Ba abin ƙaramin abin alkhairi ba ne a rayuwar mutum. Kuma mu sani wannan majalisi namu, wannan masallaci da ke cikin wannan plaza, wato masallaci ne ko kuma in ce wuri ne wanda wato kullum ake gwagwarmaya wurin karantar da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na yi bayani a ɗazu. Shi malam babu abin da za mu ce mishi sai dai mu ce nahsibuhu wallahu yusibuhu wala nuzakki alallahi ahada. Kullum gwagwarmaya da malamai suke yi da ƙoƙarin wato bincike da karance-karance don su zo su karantar da al'umma, babu abin da ya fi shi alkhairi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa duniya ba za ta tashi ba, bi ma'ana ba za ta ƙare ba, sai an daina cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Bi ma'ana duniya za ta tashi ne cike da 'yan banza a cikin al'umma, wanda muna addu'a kada Allah ya riskar da mu wannan lokaci. Kuma wannan majalisi namu mai albarka yana mika godiya ga ku 'yan uwa musulmi da kuke barin ayyukanku, ku bar hidimominku, ku zo ku zauna nan a wannan masallaci tare da mu don ku saurari me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce a rayuwa. Yanzu wasu suna can suna ludo, yanzu wasu suna can suna karta, yanzu wasu suna can suna ayyuka wanda ba na alkhairi ba, duk da alkhairi da albarka kuma da ke tattare da wannan wata. Sai su ce ai bari mu kashe lokaci wurin yin karta, ai sai mu ja lokaci ba za mu ji azumi ba, ai bari mu yi ludo mu ja lokaci ba za mu ji azumi ba, bari mu tsaya mu ta wasu kallace-kallace don mu ja lokaci ba za mu ji azumi ba. To waɗannan ayyukan banzan su ne kaɗai za ka yi ka ƙulla kyakkyawa alaƙa mana ta azuminka da karatun Alƙur'ani, wanda wannan shine mafi alkhairi fiye da komai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ya gaya mana a baya. To wannan majalisi namu mai albarka yana mika godiya ga ku al'umma da ke zuwa a taru don a saurari malam game da saƙo da zai isar mana, saƙon wa? Saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ba waɗanda suke zuwa su saurara, to an kashe wa shi malami gwiwa wurin zabura da ƙoƙari na isar da saƙon. Idan ya waiga ga mutane ɗaiɗaiku, wancan na bacci, wancan na kaza, wancan hankalin shi ma baya wurin karatun, to shi malami sai ga duk kafofi sun toshe mishi, sai ga ya rasa ma wace gaba zai kama. Duk da ya yi research, ya yi bincike, ga komai a gaban shi, amma rashin ganin al'umma a gaban shi, rashin ganin mutane sun tattaro hankulansu zuwa ga me yake faɗi, to in ba a samu haka ba, to sai ka ga malami ya samu rauni mai ƙarfi, wanda wannan kuma yana ruguza ƙarfin da'awa duk irin yadda ta kai da ƙarfi. Saboda haka ku da kuke zuwa ku saurare mu, muna miƙa godiyar ku zuwa gare mu, zuwa gare ku gaba ɗaya muke miƙa godiya a madadin wannan majalisi namu. Sannan akwai waɗanda wato kama a ce shugabanni na wannan gudanarwa na wannan tafsir ko kuma wannan masallaci, wanda ƙila ina ganin ba su samu zuwa ba, wato muna miƙa muku godiyarsu zuwa gare ku na ba da wannan haɗin kai da kuke yi don halartar wannan majalisi namu. Akwai kamar misali su Alhaji Bakano, akwai shi Baba Accountant wanda shine wato manaja na wannan plaza, da sauran dattawa su wato Alhaji Usman, Alhaji Shehu mahaifin ladanin wannan masallaci, da kuma sauran mutane waɗanda yake dattawa ne, da kuma ƙungiyar lauyoyi wanda suke da office office a cikin wannan plaza, da kuma ɓangare-ɓangare Na al'umma wanda suke tattare a cikin wannan plaza, wanda ga sana'o'i nan kala-kala, wanda har kullum su suke haɗa ƙarfi da ƙarfe suke ƙara ƙarfafa wannan tafiya ta wannan da'awa, da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa wurin ayyukan wannan masallaci. Kun ga saboda aiki ma jiya ya kamata 1 ga watan Ramadan a fara wannan tafsir, saboda kasantuwar rashin ƙarasa aiki har yanzu ma ba a ƙarasa ba, an yanke ne don a ci gaba da wannan tafsiri. To su ma waɗannan al'umma da suke cire dukiyarsu su yi waƙaf, su keɓe ta don Allah, don su gina addini, to muna musu godiya akan wannan, kuma muna musu addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa su zukatansu akan wannan aiki na alkhairi, ya kuma ƙara albarka a cikin dukiyoyinsu gaba ɗaya. Daga ƙarshe akwai abubuwa uku da kowane masallaci in dai mun samu daman yin bayani, musamman a wannan shekara, muna ba su malamanmu shawara da kuma assasa su akan bin tafarkin sunna, domin yana daga cikin karantarwar sunna duk halin da ake ciki a ƙasa ko a lokaci, to malamai su ɗauki wannan gaba don karantar da mutane irin abin da ake ciki. Wani zai ce ai kila harshen su bai kaiwa inda ya kamata ya kai, kuma ko da ya kai kila ba za a yi amfani da abin da suke faɗa ba. To wannan kuma ya zama wani abu na daban. Duk abin da ya faru a ƙasa a daidai lokacin da yake faruwa da halin da al'umma take ciki, to wannan haƙƙi ne mai girman gaske a wuyan su malamai su kwance igiya daga wuraren su yi ma jama'a bayani. Babu tsoron kowa, babu kuma tsoron wani. Ita gaskiya ka faɗe ta ko da in ka gama faɗinta za a halakar da rayuwarka ne. Manyan malaman tafsir da dama, waɗansu daga cikinsu duk a gidan kurkuku suka rayu, ba kuma wani abu ya ja musu haka ba illa faɗin gaskiya da kuma yin umarni da shugabanni a kan su kwatanta gaskiya kuma su yi aiki da ita. To da wannan abubuwa guda uku muke ba malamanmu na tafsir wato shawara a wannan wata na Ramadan akan cewa su tsayu a kai. Farko dai gaban nan guda uku, abu na farko, a gaskiya al'umma fa tana cikin wani hali na matsi, ana cikin tsananin matsi a rayuwa. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, talakawa suna cikin wani mawuyacin hali. Saboda haka malamai kasi suru su fito su yi bayani tsakaninsu da Allah, su isan ma gwamnati saƙo da bayanin irin halin da al'umma suka tsinci kansu a wannan hali da ake ciki. Abu na gaba na biyu, magana abin da ya shafi siyasa. Siyasa ta danno kai, to ya kamata malamai su tsaya su wayarwa da al'umma kai da cewa kada a yi fushi a ce ba za a jefa ƙuri'a ba, kada a ƙona ƙuri'a, kada a jefar, kada a ce ba za mu ƙara zaɓe ba, domin wannan zaɓen shi ne abin da za mu yi amfani da shi mu kawar da waɗanda muke ganin bara gurbi ne a cikin shugabanni, a samu mutanen kirki wanda za su jagoranci al'umma. Saboda haka wannan gaba ta biyu ita ma yana da kyau malamai su ci gaba da wayan ma al'umma kai a kanta. Abu na uku wanda malamai za su fito su yi bayani a kai shine mummunan halin da arewacin Najeriya ya shiga na waɗannan 'yan ta'adda, 'yan garkuwa da mutane da suka gallabi jama'a. Wannan ba abin wasa ba ne, wannan ba ƙaramin musiba ba ce wacce ta kewaye al'umma. Tsoro ya faɗa cikin zukatan al'umma. A gida baka da aminci, a kan hanya za ka wani gari baka da aminci, a wurin kasuwanci baka da aminci, a garinka can mahaifarka masabarka inda za ka je ka kai ziyara baka da aminci. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Saboda haka malamai kasi shiru, gwamnati in bacci take ta farka ta gane cewa Allah sai ya tambaye ta haƙƙin al'umma. Duk abin da ka gani, duk wani rai da ya kuce ya rasa ransa a sababiyar wannan hali, to shugaban da yake mulki a daidai adadin shekarun da yake mulki ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye shi don me ya bari ran wane da wane ya salwanta, don me ya bari dukiyar wane da wane ta salwanta, don me ya bari jinin wane da wane ya salwanta. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Yana daga cikin abin da suka yi alkawari, aka ba su alƙur'ani, musulman cikinsu suka rataya suka rantse da alƙur'ani izu 60 cewa za su kare rayukan jama'a daidai gwargwado, za su kare dukiyoyi da jinanan al'umma da mutuncinsu. To sai gashi yanzu halin da muke ciki duk waɗannan abubuwa mun rasa. To wajibi ne akan malamai, in dai malamai ne ahalullahi, in dai malamai ne na gaskiya, ba ulama usu'i ba, ba malamai waɗanda suke tattaruwa jikin gwamnati Suna jiran kwangiloli ko suna jiran waɗansu abubuwa wanda yake la yusmin wa la yughni min ju'in a wurin hukuma ba. To wajibi ne su fito su gaya ma al'umma, gwamnati gaskiya, ga fa halin da ake ciki. Duk da yake sun sani, amma akwai rukon sakai na kashi da su waɗannan shugabanni suke yi. To haƙƙi ne akan malamai su fito su gaya musu gaskiya cewa ga halin da al'umma suke ciki. Wannan shine a taƙaice ɗan abin da malam ya umarce ni in yi bayani na godiya da kuma maraba ga al'umma a buɗe wannan tafsiri namu mai albarka. Muna addu'a yadda aka buɗe wannan tafsiri lafiya da duk sauran inda ake tafsiri a ƙasar nan da duniya baki ɗaya, muna addu'a Allah ya sa a ƙare lafiya. Muna addu'a albarkar da ke cikin wannan wata na Ramadan Allah ya lulluɓe mu da ita. Ya Allah, muna roƙonka duk addu'o'in da za mu yi a cikin wannan wata Allah ka amsa mana. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin mummunan iftila'i. Ya Allah, kar ka kama mu saboda abin da waɗansu wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda bisa ƙaddarawarsa da yaddarsa da amincewarsa ya raya mu, ya ni'imta mu zuwa wannan wata mai alfarma, ya riskar da mu ga Ramadana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu albarka da zaman lafiya a wannan wata, ya kuma sa wannan ibada da za mu yi a wannan wata mai alfarma, Allah ya karɓa addu'an mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadunmu. Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da arewacin Najeriya ko da Najeriya gabaki ɗaya, ya zaunar da ƙasar lafiya gaba ɗaya. A malam, a matsayina na almajirinsa, ya ce in tashi in ce wani abu wanda ba abinda Laraba suna cewa fatur shek la yuti, wanda bai da shi ba yadda za a iya bayar. To amma bisa ga umarni ne ya bamu, ba za mu ce komai ba. Kowa ya san wannan wata da aka shiga wata ne na ibada, wata ne na neman istighfari, wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne na wato ainihin abin da ya shafi raye daren da na fulfili, wata ne na ciyar da bayin Allah, domin ana cikin wani yanayi. Game da ɗan uwa malamina Malam Ismail ya yi magana na cewa malamai su tashi su nuna wa shugabanni haƙƙin da ke kawunansu domin su sauke abin da ke kansu na amanonin da suka ɗauka. To alhamdulillah, Allah ya ba mu malamai ikon sauke wannan nauyi. Ɗazu nake karantawa daga cikin malamai masu faɗin gaskiya wani an sauke shi daga limanci kuma can a Abuja saboda tsayawa dai ya faɗa gaskiya, saboda abin da ya faru a wato ainihin tren tashin bama-bamai, dan tugumar gwamnati akan cewa me take yi. Ina ga ba laifi ba ne in ni ɗan ƙasa na zaɓe ka, na ga abin da na zaɓe ka kai min ba kai min ba. Ina ga babu laifi ko a cikin constitution in an duba ɗan ƙasa na da ‘yancin ya ce me ake yi, sai a fito a mai bayani. Amfanin majalisa kenan. In ko ba za ka ce ba abinda ba za ka iya tambayan abinda yake faruwa ba, amfanin majalisan gwara a rushe ta a zauna haka kawai. Ai ina jin in dai a constitution ta ba da ɗan ƙasa dama cewa kana da yancin ka tambaye shugabanni idan ka wakilta su, 'yan majalisar wakilai na tarayya, dattijai, duk wanda ka wakilta ka ce mishi na aike ka amma ban ga ka dawo min da sako ba, ina gan ba laifi bane ba. Allah madaukakin sarki ya ce ya sa su gane wannan wata wata ne na neman aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan wata ne ake ɗaɗɗaure shedannu, ake buɗe ƙofofin gidajen aljanna, ake rufe ƙofofin wuta, kamar yadda ya zo iza ja'a ramadana, sai annabi sama ya ce futihat abwabul janna, akan buɗe ƙofofin gidajen aljanna, wa qulliqatin ne nar, ana qulliqatin abwabin nar, ana kulle ƙofofin gidajen me gidajen wuta, wasu fulati shayatin, ana ɗore dukkan wani shaidani wanda ya gagara al'umma, shi babu abin da ya sa a gaba sai shaidananci cikin mutane da aljanu. Allah madaukakin sarki yakan sa ayyuka na ijrami su dakata. Kuma a wannan wata aka saukar da Alkur'ani. Yana da kyawu mu karanta Alkur'ani, mu linzumci Alkur'ani, mu yi tawassali da shi ya kuma bayin Allah.
Saboda ababen da ke faruwa a yankunanmu na arewa, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana da zaman lafiya. Muna ganin shugabanninmu abin da ya dame su siyasarsu, ba rayukanmu ba, ba wato ainihin abin da ya shafi mutuncinmu da dukiyoyinmu ba. Saboda me? Saboda abin da suka sa a gaba. Alhali manzon Allah sallama a ɗakin ummuna Aisha sai da yayi bakarariyar addu'a wanda annabi bai taɓa yin irinta ba. Yace: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an faraqa bihim farquq bihi." Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi jagorancin wani al'amari na al'ummata ya kasance yana mai sauƙaƙa musu, shi ma Allah ka sauƙaƙa mishi. Yace: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma ba'natullahi alaihi. Ruwayan Imam al-Bukhari a cikin Adabul Mufrad. Sahabbai suka ce: "Qalu ya Rasulullah, wa man bahnatullahi alaihi?" Yani la'natullahi alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fito na fiton Allah ya tabbata ga shugaban da aka bashi jagorancin al'umma yana mai kuntata musu. A ƙarƙashin jagorancin shi al'umma suke shiga cikin kunci, cikin irin wani yanayi na tashin tashina, ko a kula da lalurorinsu. Annabi sallama ce fito na fiton Allah ya tabbata ga wannan shugaba. Annabi yayi addu'a, kai ka san ko baka ce amin ba aminci. Sahabbai suka ce menene fito na fiton Allah? Ya ce tsinuwar Allah ta tabbata ga wannan shugaba ɗin. To don me shugabanni an ba ku amanonin al'umma kuke so ku to'e? Idan ko mutanen sun tambaya sai ku ce don me za su yi tambaya? To idan me in ba dalilin su yi tambayan, ba dalilin ka hauke ne. Ina ga duk wanda ya tambaya abin da ya aika, ya ga ya yi aike ba a dawo mishi da abin da ya aikan ba, yana da iko ya tambaya. Idan kuwa ba a dawo mishi da aiken ba, ya tambaya kuma aka ga laifinsa, to ashe mu mun sani kifi na ganin ka mai jan koma. Haka za mu ɗauka wannan zaɓe ko wannan siyasa da take zuwa, wallahi maganar ruɗu da rikici ta ƙare. Ga shawara ga al'umma su ɗauka. Duk shugaban da ya fito ya ce ku zaɓe shi, ɗan majalisar jiha ne ko na tarayya ne ko gwamna ne shi ko ma waye shi, ga abin da za ku yi. Na ɗaya, mai yi mutanensa? Yankin da yake kai da ya fito, al'umman yankin suna cikin kunci, ya kai tireren shinkafa gidajen sun samu abin da su buɗe baki? Ko zai je yi hoto ne a teburin yana shan rake a hanya yana yawo, wai shine tausayin talakawa? Koko za a nuna shugaba na cin abinci ɗan lokaci ɗaya kawai yayi cokali biyu shine tausayin al'umma? Wannan ba shi ba ne. Ba ruwanmu da propagandan ku, ba ruwanmu da dukan wani hoto da kuke fittawa. Amma ƙalubale ga da talakawan Najeriya, duk wani ɗan takara da ke neman takara, me ya muku? Kuma idan ya muku, dole duniya ta san yayi, dole duniya ta san yayi. Saboda haka ga ƙofa nan, a yanzu ne za mu gane ɗan takara na gaske wanda suke son al'umma, ba wanda suke son su ma su hau su wato irin samu madafin iko su yi abin da na baya suka yi ba. Mu dai Ubangiji yana madakata, yana jiran kowa. A nan zan dakata ba tare da tsawwalawa ba. Allah ya malam jagoranci, ya taimaka masa cikin al'amurorinsa, ya ba shi ikon gudanar da wannan tafsiri lafiya. Wa'inda suka taimaka har wannan majalisi ya zo a haka, aka bunƙasa shi, aka yi gyare-gyare ko ta ina, Allah ya yalwata dukiyoyinsu, Allah ya sakanya mu kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya shige mana gaba, ya shirye mana da matasanmu. Wasubhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Saboda duk mutumin da ya samu dukiya, mutumin kirki zai ciyar da wannan dukiya wajen daga addini, to ya more. Bari in tunatar da mu wani abu. Da yawa muna kurakurai a kasan nan. Da yawa Allah zai ba mutum dama ya bata ma kansa lokaci a duniya, malam, har mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ‘ya'yanku, iyalanku, ‘ya'yanku fitina ce gare ku.
يا أيها الذين آمنوا إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
To sannu dan gari. Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa dukiyoyinku da iyalanku, ‘ya'yanku fitina ne gare ku.
Allah kadai shi ke da ijara wanda an mai girma, shine gidan aljanna. Da yawa mun sha faɗakar da mutane, wani zai rayu ko ina gidan shi, ko ina filin shi, ko ina ya tara abubuwa bai ma san adadinsu ba, amma da zaran ya bar duniya, in ana bin shi bashi ma iyali ba su so a biya wannan bashi. Wannan ya taɓa faruwa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Najeriya yake gaya mana, wasu magada suka zo, ga kuɗi an bar musu, sai aka ce amma ana bin mahaifinsu bashi, suka ce ba su suka ci bashi ba, shi ya ci bashi, in ya je can ya su yi, amma su wannan nasu ne, nasu ne. To da me za mu yi ta bata makanmu lokaci? Wallahi an Allah ya baka dama ka saka, ka je ka saka makanka jari abinda za ka iske a lahira. In ka gina masallaci, ka gina makaranta, wannan hakki ya mata saya duk inda aka yi sujada sai Allah madaukakin sarki ya aika maka kamishin a kabari. Amma idan muka zo muna bata lokacinmu a duniya, mu yi ta tara abubuwa, lokacin da muka tara mutuwa za ta zo, an ta zo ta ɗauke ka, wasu ne kuma za su zo. Kila kana da basussuka ba za a biya ba. Saboda haka muke fadakar da yan uwa, muke tunatar da yan uwa ayyukan alkhairi nan mu yi ƙoƙari. Duniya nan ta tafi, wallahi duniya nan da kuke gani ta tafi, ba abin kirki da ya rage. Kowa ya yi ƙoƙari ya tanadi abin da zai kwanta a kabari ya samu sauƙi. Kada ka rayu a duniya, komin wadatarka a duniya, Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika mun halicci mutum cikin wahala. Duk ni'imar da kake ciki kana wahala. Malam, duk ni'imar da kake ciki, in ka tuna cewa wata rana mala'ika zai sallama maka, ya sallama maka ya raba ka da duniya, tashin hankali ne ko ba tashin hankali ba ne? Yanzu don Allah, ko da yadda muke taruwa haka, na san ku kun san ni, amma a wayi gari kila zan shigo masallaci ko za ka shigo nan, sai ga mutum 10 cikin waɗanda suka sani, kowa da makami. Ai yanzu karyanka ta kare. Ya za ka gani a wannan lokaci waɗanda ka sani ba? To ina mala'ikan Allah? Ku duba mala'ikan Mika'il, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin mala'ika Mika'il, shi aka ce mala'ika Mika'il yana iya tallaba duniyar nan tamu da muke ciki a tafin hannunsa, sannan ya juya ta, saboda girman da Allah ya yi masa. Mu zo mu yi ta bata kanmu lokaci. Don Allah mu yi ƙoƙari ayyuka na alkhairi mu ne, gina masallatai, gina makarantai. Akwai wasu yan kasuwa, Allah madaukakin sarki ya yi musu albarka. Wato abin da suka yi, kwamitoci suka yi, ana gina masallatai duniya ko ina. Akwai wasu manyan attajirai daga Saudi Arabia sun zo a ƙasar nan yanzu yadda suke gina masallatai daban-daban. Ni ma nan sun bani masallacin Juma'a. In Allah ya yarda, na ganin kila cikin Ramadan ɗin nan za a fara. Saboda haka, haka ake bukatan al'umma duk inda kake, abin da Allah ya hore maka, ka yi ƙoƙari ka raya wajen ainihin ɗaukaka addinin Allah. Kai ka kashe abin nan da Allah ya baka wajen ɗaukaka addinin Allah. Kuma ku dubi inda Allah yake da adalci, ba a ce ka ɗauko dukiyar nan naka gaba ɗaya ka kawo ba, a'a, sashe fa za ka ɗauka. Kila cikin dare in ka ɗauki kashi biyu sai ka ba Allah, malam, kuma za ka samu alkhairi, za ka hadu da alkhairin duniya da lahira. Na farko, za ka zama abin so ga mutane, za ka zama wato za ka samu alaka tsakaninka da mutane, kyakkyawan alaka. Za ka ga duk inda ka bi ana son ka, ana sa maka albarka, ana ɗaukan ka mutumin kirki, ana mutunta ka. Amma ina amfani a tara abubuwa, wani fa sai ya bar duniya a yi ta gani, ai gida kaza nashi ne, gida kaza nashi ne, wuri kaza nashi ne, gonaki kaza nashi ne, filaye kaza nashi ne. Amma kila da za ka bibi tarihinsa gaba ɗaya, bai taba gina islamiyya ko ajujuwa guda biyu ba a rayuwarsa. Bai taba gina masallaci inda ko mutum biyar za su yi sahu su yi sallah ba.
Kaga wannan akwai hasara ciki. Allah madaukakin sarki ya yi muna muwaɓaka. To muna ƙara jaddada godiya, wannan haɗuwa ta mu Allah sa haɗuwa ce ta zuwa gidan aljanna gaba ɗayan mu. Allah taimake mu duniya da lahira. Bayin Allah nan da suka yi aikace-aikacen nan, muna roƙon Allah ya saka musu mafificin alkhairi. Allah saka musu da alkhairi, Allah kara ma dukiya albarka. Mu da muke da niyya ba mu samu kai wannan marhala ba, muna roƙon Allah ya azurta mu mu yi. An ce niyyatul abdu khairun min amalihi. Niyyan bawa har ya fi aikinsa alkhairi. Duk wanda ke da kyakkyawan niyyan yin wani aikin alkhairi, ko da bai samu ya yi ba, to za a rubuta masa lada saboda niyyarsa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi muna muwaƙaka. Daga ƙarshe akwai waɗanda muka rasa su a cikin wannan shekara da wancan shekara ma bayan fitan Ramadan. Mun rasa bayin Allah mutanen kirki waɗanda ake amfana da su, Allah madaukakin sarki ya karɓe su. To mu kullum idan muka zo darussa irin wannan mukan tuna da su. Inna Allaha yusmi'u man fil qubur. Allah na ji yadda waɗanda suke a cikin kaburbura, yadda mamaci ke buƙatar, yadda rayayye ke buƙatar abinci, haka mamaci ke buƙatar addu'a. Saboda haka shi yasa kullum sai mun tuna mu dan sa su addu'a, su ma ya zama kullum idan mu ma Allah mun tafi, kila wasu ba za a manta da mu ba, a sa mu addu'a mu ma. Daga ciki akwai wani babban malamin mu a Bakwa, Malam Atiku, Allah gafarta mishi, shi ma Allah ya yi masa rasuwa, muna fatan Allah gafarta masa. Akwai babban malamin mu, ba ma Najeriya ba, duniya gaba ɗaya, Dr. Ahmad Biuke, Allah gafarta masa, Allah ya yi masa rahama. Malam, ranar da aka ɗauko ainihin malam za a kai malam kabari, wato na daɗe ban ga jana'izan da ta rasa al'umma irin wannan jana'iza ba. Shi yasa mutum in kana raye ka yi alkhairi, ka tabbata cikin alkhairi, bayan ka mutu alkhairi za ta biyo baya. Saboda haka muna fatan Allah gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah hada musu da su gidan aljanna. Daga ciki akwai wani dattijon alkhairi, shi ma ya rayu ba abin da yake yi sai ƙoƙarin ci gaban addini. Dattijon nan shi yana hada kan al'umman musulmi kudu da arewa. Wannan dattijo shi kuwa shi ma Allah ya karɓi ransa, Dr. Datti, President na Supreme Council for Sharia in Nigeria. Allah madaukakin sarki ya gafarta ma Dr. Datti. Ya yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa, ƙoƙarin hada malaman kudu da arewa. Wani lokaci za mu tafi har Legas mu yi taro da su. Malaman Legas, irin duk jihohin kudu, za su zo a yi taro da suna arewa. Dalilin wannan dattijo da ya jagoranci Supreme Council for Sharia, Allah gafarta masa. Akwai Alhaji Bilyaminu, babban sakatare na Marafan Sokoto, shi ma ana dab da Ramadan ɗin nan ya rasu, Allah gafarta masa. Allah gafarta masa, don lokacin da yake raye hidimomin da aka yi nan da shi aka yi ta kai da komowa. Muna fatan Allah gafarta mishi. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin wani yayana Malam Musa, yana shugaba ne, mataimakin shugaba JIBWIS, ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. Shi ne mataimakin shugaba a area da suke a detachment. Shi ma Allah ya karɓi ransa, yayana ne, Allah gafarta mishi. Muna fatan Allah ya yi masa rahama. Daga ciki akwai dan uwana, kanina, shi ma Muhammad Bama'i, muna fatan Allah gafarta masa, shi ma Allah ya karɓi rayuwansa. Daga ciki akwai Abdulkarim Ibnu na Allah, shi bara wasu suka shiga har a gidansa suka yi masa kisan gilla, muna fatan ya yi shahada, Allah gafarta masa. Akwai wani bawan Allah dattijo, duk in za mu buɗe tafsiri da su ake budewa, ana ce masa Hassan Oda. Dattijo, kullum tare da su muke, to shi ma Allah ya karɓi ransa, Allah gafarta masa. Akwai wani dattijo shi ma Mai ƙoƙarin farkon ƙungiyar Izala, su suka yi ta kai komowa, duk inda za a yi wa'azi su ne gaba-gaba. To shi ma dab da ba a wuce wata biyu uku da suka wuce ba, Allah ya karɓi ransa. Ana ce masa Malam Bala, Allah gafarta masa, Allah sa aljanna ita ce makoma. To wannan su da waɗanda ban tuna ba, muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya gafarta musu. Duk wanda ban mu ambace shi ba tun zamanin Annabi Adam har yanzu, Allah gafarta musu. Akwai dattijawanmu da muke da su kullum muna nan, duk wani jihadi da ake yi a wannan majalisi da karantarwa ana tare da su kowane lokaci. Daga ciki akwai Marafan Sakkwato Umaru Shinkafi, Allah gafarta mishi. Akwai kaninsa Alhaji Ashiru Shinkafi, da shi ne maciyama namu na wannan kwamiti, Allah gafarta masa. Sannan akwai dattijai irin su Laftanar Janar Salihu Ibrahim, Allah gafarta masa. An zai zo tafsiri zai kwasu sojoji su zauna tare da yan agaji, shi ya shigo nan ya zauna, ya ce ku yi ta aiki tare da yan agaji har mu tashi. Eh, Allah saka, Allah gafarta musu, Allah sa aljanna ce makoma. Dattijan mu Colonel Manga, baban sojoji, shi ma ba lafiya, muna fatan Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Dattijo mukan ce mishi baban sojoji domin janar-janar na kasan nan ya yi training su tun daga su Janar Hassan Usman Katsina, su Obasanjo, su Babangida, daga baya-bayan nan ma. Da kullum yana nan tare da mu, amma saboda yanzu an manyanta, ga shekaru, ga rashin lafiya, to Allah ba shi lafiya. Akwai kuma wani bawan Allah, Abu Sada mai ishara, yana daga cikin mujahidai a cikin wannan wuri, to shi ma babu lafiya. Ina ganin shekaran jiya muka yi magana, ana ƙoƙarin maza a kai shi London. To muna fatan Allah sa a yi sa'an tafiya, Allah ba shi lafiya, Allah kara masa lafiya. Wannan shine rayuwan fa kenan. Yanzu gashi wasu muna nan ba su bar duniya ba, amma ba su tare da mu saboda wasu dalilai. To rayuwan kenan, kullum mu yi abin da za mu iya yi har ajali ya zo, ko kuma akasin ajali, Allah Madaukakin Sarki ya iya mana. To daga ƙarshe, tsokacin malamanmu da suka yi ta maganganu akan abin da ya shafi gwamnati, wannan dole ne idan Allah ya ba mutum jagoranci, to an ba shi nauyi mai girma. Saboda haka wajibi ne ga hukuma, don abin da ya faru da mu kwanan nan a jihar Kaduna, maganan wannan train, abin ya zama abin bakin ciki ga duk duniya, ba mu kadai ba. Domin abin bakin ciki ne, abin takaici ne, abin damuwa ne. Amma muna roƙon Allah, waɗanda Allah Madaukakin Sarki ya ɗauki rayukansu, muna fatan Allah ya karɓi shahadansu. Waɗanda kuma suke asibiti, Allah Madaukakin Sarki ya ba su lafiya. Waɗanda aka yi garkuwa da su, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya kwato muna su. Allah kai, Allah kai ne Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka kwato muna su. Duk inda suke, Allah ka sare muna su. To halin da ake ciki a wannan ƙasa, yan uwa, abin tsoro ne, abin damuwa ne, halin da muka tsinci kanmu. Amma dukkan abubuwan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ƙarshen zamani duk za mu gansu. Duk ba abin da Annabi ya ɓoye mana. Ya ce a ƙarshen zamani, ƙarshen ta za a tada wani ranar tashin alkiyama a ce don me aka kashe ka, shi bai sani ba. Wancan don me yasa ka kashe shi, shi ma bai san dalili ba. Duk wannan yana cikin nafsi. Duk karatuttukan nan akwai su. Wato wannan abin, ku dubi yadda aka mai da ran dan adam kaman ba bakin komai ba. Da in ka kashe mutum guda, rai dai tak, duk duniya gaba ɗaya za ta ɗauka. Duniya gaba ɗaya ana ganin ai abin al'ajabi ne. Yaya mutum zai samu rai kawai ya kashe bigairi hakkin, ba tare da wani hakki na shari'a ba, ya kashe rai haka kawai? Amma ku dubi yadda abubuwa suka koma. Haka za a tasan magari a kashe mutane, A ci zarafin mutane, ba a damu ba. To wannan musiba ce jama'a. Wallahi babu yadda za a rufe, za a kashe ran mumini, ran mumini tak mutum guda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ka raya ran mumini kaman ka raya mutanen duniya gaba ɗaya. In ka kashe ran mumini kaman ka kashe mutanen duniya. Ashe ran mumini na da tsada. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kishin ran mumini. Ran mumini ne ba aka ce ya fi Ka'aba daraja da abin da ke cikin Ka'aba, ran mumini. Amma ka zo ka kashe mumini, ka zo ka kashe muminai ba bila adadin, ba a masan iyakansu ba. Kuma a ce za a zauna lafiya, to babu zaman lafiya. Kuma akwai wani nafsi da ya nuna cewa lokacin da aka kashe mumini, aka bar gawan mumini a fili har ya lalace ya zube bayan ƙasa ba tare da an yi ma wannan mamacin gida ba, to Annabi ya ce, wato wannan asar ya nuna cewa akwai bala'i zai biyo bayan ƙasa. Duran da aka kashe mumini aka bar shi a fili, akwai musiba, akwai bala'i. To yanzu muminai nawa aka kashe su suka bushe? Bara akwai wani bawan Allah da aka zo aka same shi yana tattaunawa da yan uwa, kawai aka wuce da shi aka kashe shi. Sai da ya yi kwana 40, amma Allah tabaraka wa ta'ala bai yarda gawan shi ya rube ba. Kwanan shi 40 yana waje amma bai rube ba. Allah ya tsare gawan sai da aka gano shi har aka zo, kuma mutumin kirki, mutane na yabon shi. Kwanan shi 40 da wani abu. To mu dubi halin da muke ciki ya al'umman musulmi, wannan abin tsoro ne fa. Masu kashe mutane bisa ga ta'addanci, su je su kashe mutane, su je su lalata dukiyar mutane, kada ku yi tsammani za ku zauna a duniya. Kai ma kana iya gama irin wannan aiki, kawai sai Allah ya ce mutu, sai ka mutu. Sai me? Kuma in ka je lahira za ka yi rayuwa na tsanani mai kunci a lahira, domin a duniya dukkan rayu banna kake yi. Kuma ka sani zaman lahira, kai jama'a, idan aka kai ka ba a daɗe ba, ba a wuce sati 2 ba, ni ziyarci wani wuri a headquarter Abuja. Ina zuwa, malam, sai ga gwamna. Ya yi gwamna a ƙasansu shekara 8, amma gashi an zo, ni hannan na gaisa da shi, sai gashi an zo an sa shi cell ana ta bincike. A duniya ba kenan. Sai ni ce, oh, yanzu a duniya kenan hana shi babu walwala, ba zuwa ko ina. An ɗauko irin karakunan nan masu ƙarfi, an sagala, an sa kwado, an ruhe. Ba wa lahira ba, a duniya bayan uwa suka yi masa wannan. To ina a ce mala'iku suka taso keya mutum, mala'iku. Wannan yan uwa ne, abokanan halitta suka yi maka haka. To saboda haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu. Wallahi kullum idan muka taru, ni'imar da Allah ya yi mana, ko a haka Allah ya kashe mu, Allah ya gama muna dukkan wani arziki da kake nema. Yau a yi ka musulmi, ka fahimci musulunci, ka sare sallolin nan guda biyar, an yi maka babban arziki. Ba abin da zai kai ka aljanna sai sallolin nan da muke yi. Babu wani aiki da zai kai ka aljanna sai sallolin nan ne, sallolin nan ne da muke yi, su za ku kai ka gidan aljanna. To Allah ya azurta ka ka rayu sallolin nan kana yin su kowane lokaci, ai Allah ya yi maka arziki. Malam ya ce wa min ajallin ni'ma ni'matul islamiyya, mafin girman ni'ima bayan ƙasa ni'ima ta musulunci. Allah ya yi ka musulmi, a same ka mai kishin musulunci, a same ka mai kula da musulunci, ai Allah ya yi maka babban arziki. Yan uwa, mu dawo da hankulanmu cikin littafin Allah. Yan uwa, mu dawo da hankulanmu. Duniyar nan da kuke gani babu garanti, kowane lokaci ana iya riskanka, mutuwa tana iya zuwa kowane lokaci. In mutuwa ta zo, Kuma da zaran an sallama maka, to ka riga ka yi bye bye da duniya. Mala'ikun nan ba za su bari ka yi wata magana ba kuma a gefen abin da ya shafi ka ba da labari, a'a, da an sallama an gama, za a wuce da mutum kawai, sai aikin da ka yi ka aikata a rayuwarka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ribaci zaman duniya. Kada mutum ya zauna a duniya ya zama ya yi zaman banza a rayuwa ta duniya, a filin alkiyama ya zama ya yi hasara. Da haka muke kiran 'yan ta'addan nan su bari, su aje wannan abin da suke yi na kashe-kashen nan, su bari, su ji tsoron Allah, su sani za su koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, su sani sai an yi musu hisabi mai sanani, sai an yi musu hisabi mai sanani. Ka je ka samu gari akwai dattijai, akwai yara kanana, akwai mutanen kirki, akwai masu rauni, a same su kawai a cinna musu bala'i, a kashe su, a yi musu kisan gilla. Ka ce kuma za ka yi rayuwa mai kyau? Ba za ka yi rayuwa mai kyau ba. Ku daina, ku tuban ma Allah, ku daina, ku tuban ma Allah, ku dawo ku yi istighfari, ku koma ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan tir da dabi'an da kuke yi, wannan ba dabi'an ƙwarai ba ne. Ka zalunce mutum ba maka kashe rayuwarsa ba, ina za ka samu zaman alkhairi a duniya kuma? Ka zalunci mutum ya zubar da hawaye, ai kana cikin bala'i. Tunda haka Annabi ya ce a cikin hadisul kudusi, Allah ya ce cikin hadisul kudusi, ya ce lalle ni wato na haramta zalunci tsakaninku, ni sanya si, wato ni sanya wannan zalunci tsakaninku, wato abin haramtawa, na haramta zalunci a kaina, in ji Allah. Kada ku yi zalunci. Ashe zalunci mafitina ne. Ka yi zalunci, ka zalunci mutane, to ina wanda ka zo ka raba shi da duniya? Sannan kana tsammani wai ka raba mutane da duniya, sannan kai ka zo ka ji daɗi? Wallahi ba za ka ji daɗi ba sam. Ai da ka kashe mutane, to ka yi bye bye da zaman ainihin jin daɗi kuma a rayuwarka. Kuma duk yadda ka yi haka za a yi maka. Ka je ka kashe mutane, kai ma kashe ka za a yi, sai Allah ya turo mutanen da za su kashe ka. Saboda haka a tuban ma Allah, mu gane cewa riƙe wannan addini, mu rayu cikin wannan addini shine alkhairinmu, shine samun darajanmu, shine mutuncinmu. Imamu Turmuzi, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Turmuzi ya kawo hadisi a cikin littafinsa, yake cewa abubuwa guda biyu suke kai bawa aljanna cikin sauƙi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, da mi da mi? Ce taqwallah, akwai tsoron Allah, yana kai bawa aljanna cikin sauƙi. Mutumin da kullum yana cike da jin tsoron Allah a zuciyarsa, yana tunanin Allah duk abin da zai yi, zai yi tunanin anya an na yi kaza ba, idan mutane ba su ganni ba, Allah ya ganni, Allah zai ba da labari.